أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake dawa da mu a farfajiyar wannan masallaci da ke garin Amarawa domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muke gabatarwa kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Allah ka yi muna gam da katar. Yau muna yammacin Alhamis, 8 ga watan Ramadan, jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan uku kamar yadda suke cewa miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400, shekara 2023. Har yanzu muna cikin tafsirin Suratu Ali Imran. Jiya mun kwana a tafsirin aya ta 185, kuma ba mu ƙarasa ba sai lokaci ya yi muna halin nashi. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kullu nafsin dha'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
To Allah madaukakin sarki ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Jiya mun fassara kowace rayuwa mai ɗanɗanon mutuwa ce. Allah ya ce wa inna ma abin sani tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, ana cika muku ladadakin ayyukanku a ranar tashin alkiyama. Dukkan mutumin da ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai, a ranar lahira Ubangiji zai cika masa ladan aikinsa tare da falala tasa, kuma wannan ladan za ta yi sanadiyar shigarsa aljanna. Zai ga ladar tauhidinsa, ladar sallah, ladar azumi, ladar hajji da kuma zakka in yana da kuɗi in yayi, lada biyayya ga iyaye, kyautata ma makwabta, faɗa ma mutane magana mai daɗi, lada karatun Alkur'ani mai girma da zikiri da sauran ayyuka na gari da yayi. A ranar tashin alkiyama Allah zai cika masa wannan ladaddaki a kuma ɗora ta kan sikeli ta yi rinjaye ya wuce aljanna. Allah ka samu ciki. Sai Allah ya ce faman zuhziha anin nari, dukkan wanda an ka nisantar da shi daga wuta, wutar da Allah ya tanada domin waɗanda sun ka saba masa, sai je lahira sai Ubangiji ya tsare shi daga wannan wutar, gidan azaba kuma azaba ta ƙarshe. Wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, gidan ni'ima na ƙarshe, faqad faza, hakika ya rabauta. Allah ka samu dace. Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa qala Allah ta'ala, Allah yana cewa dangane da aljanna, wannan aljannar wadda annabi, wadda Allah ya ce duk wanda an ka shigar da shi ita ya rabauta. Annabi ya ce Allah yana cewa a'adattu li ibadis salihin, a cikin wannan aljanna na tanadan mabayuna na gari mala ainun ra'at, abin da ijiya bata taba ganin shi ba na ni'ima ne, kuma yana nan cikin aljanna. Komi yawanka da ƙwarewarka wajen gano dangin ni'ima wadda Ubangiji ya yi ma bayinsa, wannan ni'imar da Allah ya tanada ma bayu a cikin aljanna ta wato gidaje na shiga da matataki na aure waɗanda za a zauna a ji daɗi da su, da suturar sawa da dangin abinci daban-daban, akwai wanda ijiyarka bata taba ganin shi ba. Allah ka kai mu. Wala udhunun sami'at, kuma duk yawan sauraron da kake ji ana kake yi ana lisaho kayan jin daɗi, kunnanka bata taba jin wannan jin daɗin da Allah ya tanada a cikin aljanna ba. Wala khatara ala qalbi basharin, ba wani ɗan adam da yake tunani wanda zuciyarsa ta taɓa ɗarsa masa wannan nemar da Ubangiji ya tanada ma bayansa nagari. Annabi ya ce wa qara'u in shi'tum, in kuna so ku karanta faɗin Allah da ya ce fala ta'lamu nafsun, ba wata rayuwa da ta san ma ukhfiya lahum, abin da aka ɓoye ma masu imani min qurrati a'yunin, na natsuwar ido a cikin aljanna, wanda sun gan shi za su samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ba wata rayuwa da ta san wannan abin da Allah ya adina masu imani. Allah zai ba su wannan kyauta ne a cikin aljanna jaza'an, domin sakamako, bima na abin nan kanu da sun ka kasance ya malulu suna aikatawa. Sun yi aikin ƙwarai a nan duniya, duk da ba daɗi sun wahala, sai Ubangiji ya saka musu da gidan aljanna, gidan ni'ima, gidan da Allah ya siffanta da cewa duk wanda an ka shigar da shi aljanna faqad faza, hakika ya rabauta. Ba ƙaramin rabo ba ne Allah ya saka aljanna. Abin da ke nuna muna wannan, wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira yake cewa annabi yana cewa mawdi'u sautin fil janna, wurin da mutum zai aje bulalarsa a aljanna, Wurin da za ka ajiye bulala a aljanna, ba wai ana sa a faɗa ma cikin bulala akwai aljanna, a cikin aljanna akwai bulala ba, a'a, me bulala za ta yi a aljanna? Ai ana aiki da bulala ne domin mi ladabtarwa. To aljanna ba wanda zai yi laifi ballantana a ladabtar da shi. Ya sassan magana ma ba za ka ji ba. Misali ne annabi yake baka cewa a aljanna gwargwadon wurin da a nan duniya ya ishe ka ka aje bulalaka, to in akwai wannan wurin a aljanna, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya yi duniya da duk abin da a cikinta. Wurin da za ka aje bulala ya yi duniya da duk abin da a cikinta. Ba ka iya hararo girma wannan magana sai ka tsaya ka bata lokaci ka yi nazari. Wurin da kadai zan aje aljanna, zan aje bulala a cikin aljanna ya yi duniyan nan da duk abin da a cikinta. Ka san shi iyamuri nan take ya gano duniya da abin da a cikinta, saboda yana kasa kaya ne tun da sahe. Sai ga mai bara ya zo yana fi sabilillahi, ba ni na annabi, annabi ya yi duniya da abin da a ciki. Sai iyamuri ya daina kasa kaya, ya ce kai, ka je Legas, ma'ana ka ga abin da a cikin Legas, ballantana ka ce annabi ya yi duniya da abin da a cikinta. Kaga shi ya hararo girman duniya da abin da a cikinta. To girman duniya da abin da a cikinta, wurin da za ka aje bulala a aljanna ya yi duniyar da abin da a cikinta. Wannan abin da yake nuna ma girman aljanna wadda Allah ya tanada domin bayansa masu imani. Kuma wallahi aljannan nan tana da tsada. Zaune zaman banza bai sa ka samu aljanna. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inna silatan lahi ghaliya, kayan Allah suna da tsada. Annabi ya ce kayan Allah nan masu tsada ita ce aljanna. Don haka sai ka tashi ka tara jari sannan ka sai kayan Allah. Jarin nan ba kuɗi ba ne, duk da yana suna iya zamowa ciki. Abin da ake nufi ka tashi ka yi imani ka kuma yi aiki na ƙwarai, sai Ubangiji ya baka aljanna. Allah ka samu dace. Wa ma fiha, wato wurin da za a je a bulala kadai a cikin aljanna ya fi duniya da abin da a cikinta. Annabi ya ce ikra'u in shaitum, in kuna son ku karanta faɗin Allah da ya ce faman zuhziha anin nari, duk wanda an ka nisantar da shi daga wuta gidan azaba, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna gidan ni'ima, faqad faza, wannan mutum ya rabauta, ya ga samun rabo. Hadisi asalin shi yana cikin Buhari da Muslim. Wannan aya da muke fassara wadda Allah ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza, Ibnu Kasirin lokacin da yake fassara ta ya zo mana da wani athar daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce lamma tufiya annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da annabi ya rasu, waja'at ta'ziya, sai gashi an zo ana ta ta'ziya, ana gaida waɗanda annan saboda rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ja'ahum atin, Ali ibn Abi Talib ya ce sai ga wani mutum ya zo. Shi wannan mutum yasma'una hissahu, suna jin motsi ne, wala yarawna shakhsahu, amma ba su ganin shi, ba su ganin gangan jiki ne, amma suna jin motsin lalle mutum ya shigo. Faƙala, sai wannan mutum ya ce assalamu alaikum ahlal bait wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ku mutanen gidan annabi, aminta Allah ya tabbata gare ku da albarka Allah da rahamarsa. Sai ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa sai ta dandani mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum, abin sani ana cika muku ladan ayyukanku ne yawmal qiyama, a ranar alkiyama, ranar ne kowa zai ga aikinsa. Yace fillahi azaa, fillahi azaan min kulli musibatin, duk wata musiba da take samuwa muna neman hankurinta daga Allah madaukakin sarki. Shi wannan mai ta'aziyya fa, ran da manzon Allah ya rasu yake wannan ta'aziyya. Shi duk wata musiba da take samun mu, muna neman Allah ya ba mu dauriya, ya ba mu dauriya. Wa khalafan min kulli halikin, duk wani abu da ya halaka muna neman Allah ya mayan muna da shi. Dirakan min kulli fa'itin, duk wani abu da ya kubce muna, muna sa Allah ya riskan muna da shi. Yace fa billahi thiqu, ya ku bayon Allah, Ku amince da Allah, ku samu aminci tsakaninku da Allah. Duk wanda ka samu aminci da shi, in dai ba Allah ba ne, wallahi sai ya bashe ka. Ka amince da Allah fiye da dukkan kowa. Ko da ka amince da wani bawan Allah, ka amince da shi ne saboda ya amince da Allah. Ran da ya bar Allah sai ka bar shi. Wannan shi zai sa kayanka su gyaru. Sai yake cewa wa iyahu farju, matuƙar kuna fatan samun alkhairi, samun arziki, zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ku koma ma Allah ku yi wannan fatan gare. Ya sake cewa fa innal masaba man harima thawaba, wanda a cikin musiba, wanda an ka haramta ma ladar musiban nan da an ka jarabe shi da ita. Ma'ana dukkan abin da ya same ka na musiba, in dai ka goma ma Allah madaukakin sarki, ka yi da shi ya jarabe ka, ka yi haƙuri, to wannan ba za a kira ta musiba ba, saboda sakamakon ta in ya zo sai ka dara. Amma idan aka jarabe ka da kubcewar abin da kake so, ka kasa daurewa, kai yaji, ka nuna ma Allah ya yi ma ba daidai ba, to lalle kai ne a cikin musiba, saboda an haramta ma lada. Wannan mutum wanda yake ta'aziyya gidan Annabi ya ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma na ƙare, aminci Allah ya tabbata gare ku, ya juya ya wuce. Ba su ganin shi amma suna jin murya ce. Qala Ja'far ibn Muhammad, Ja'far ibn Muhammad ya ce fa akhbarani abi, babana Ali ibn Abi Talib, a babana ya bani labari cewa Ali ibn Abi Talib ya bashi labari, yana cewa a tadaruna man hadha, wai wannan mutum da baku gane ba, kuna jin sautin sa, kun san waye? Aka ce a'a. Yace hadha al-Khadir alaihi salam, Khadir ne ya zo ta'aziyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanta wannan aya, kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Wa mal hayatu dunya, rayuwar duniya ba komi bace illa mata'ul ghururi, face jin daɗi na rudi. Mu kalli irin uslubin da Ubangiji ya yi amfani da shi da yake son ya ba mu labarin haƙiƙanin rayuwar duniya. Irin wannan uslubi ko salon magana, malaman balaga suna kiran shi uslubul hasri, a takaita magana. Ana amfani da korewa da istisna, daga cikin sigogin da ake yin shi kenan. Kamar nan ma nafiya ce, illa harafin istisna, sai aka ce mal hayatu duniya illa mata'ul ghurur, wanda in ka cire ma din, ka cire illa, magana za ta zauna, ka ce alhayatu duniya mata'ul ghurur, rayuwar duniya jin daɗi ne na ruɗi. To amma idan ka cire waɗannan ababen guda biyu, ka ce alhayatu duniya mata'ul ghurur, rayuwar duniya jin daɗi ne na ruɗi, yana yiwa kuma ta zamanto jin daɗi wanda ba na ruɗi ba. Amma faɗin Allah wa mal hayatu duniya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komi bace face jin daɗi na ruɗi, to ya kore duk wani abu na jin daɗi wanda ba na ruɗi ba da a cikin duniya. Duk wani abu da ka sani na jin daɗin rayuwar duniya, wallahi ruɗi ne. To kayan mu je zuwa ga sanin ma'anar ruɗi, wannan rayuwar duniya menene ita? Don Allah ya ce wa mal hayatu duniya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniyan nan ba komi bace face jin daɗi na ruɗi. Menene ita? Allah da kansa ya kwaɗa mana menene rayuwar duniya. Yace zuyyina linnasi hubbu shahawati, sai ce minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. Guda nawa kenan? Shidda. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Ka ji jin daɗin rayuwar duniya. Ababe ne guda shidda. Ta zuyina linnasi hubbu shahawat, an ƙawata ma mutane son sha'awa, ababen sha'awa. Mutane suna, wato suna son hakan. Kowanne mutum yana son duk abin da ya yi sha'awa ya same shi. Sai Allah ya ce minan nisa'i, ana nuhin mata. Kowane mutum namiji yana ra'ayi zuwa ga mace, kamar yadda ita ma mace tana da ra'ayi zuwa ga namiji. Wata alaƙa ce ƙaƙƙarfa da Allah ya sa tsakanin maza da mata, kuma ba wanda ya isa ya hankure mu juna. Shi yasa ma sai Allah ya sa ma alaƙa kaidi, ya ce ka iya auren ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, daga nan sai ka yi haƙuri. In kuma sha'awa ka tafi ƙarhin Mace huɗu, to akwai bayu lokacin da akwai bayu. Yanzu da babu sai ka yi haƙuri. 'Yan shekarunka na duniya idan suka ƙare aka kai ka aljanna, sai irin kalar da kake so na mata. Kaga jarabawa ce kenan. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, sai ce wal banin, da 'ya'ya. Mutane suna sha'awar 'ya'ya, 'ya'yan maza da mata. Ba ka gane hakan sai an ce ga wani uba ɗan shi ƙarami ya ɓace. Dan Allah zai kwanta kwanciya ta jin daɗi? Ina, hankalin shi duk zai tashi. Ba shi kaɗai ba, duk gidan gaba ɗaya, ba gidan mu, duk zuriyarsu, duk wanda ya ji labari sai hankalin shi ya tashi, saboda akwai alaƙa tsakanin zuciya da 'ya'ya. Walbanin, sai ce mi? Minan nisa'i wal banin, sai ce wal qanatiril muqantara, da tarin dukiya mai yawa. Dan adam yana buƙatar kuɗi na musamman waɗanda ya ta kashi, ya ta kashi, amma ba zai ga ƙarshen su ba. Min zahabi wal fidda, waɗanda an kai da zinari da azurfa, don zinari da azurfa su ne asalin kuɗi. Waɗannan takardu wakiltar zinari da azurfa suke yi. Shi yasa kowace ƙasa gwargwadon ƙarfin arzikinta, gwargwadon wato zinari da azurfan da take da shi a inda suke tattara abinsu. A baka mamaki, me yasa ƙasar da take buga kuɗi ba za ta buga kuɗinta ba su ishi kowa? Ai akwai limitation. Ba haka kawai ƙasa za ta yi ta buga kuɗi ba. Da haka zinari da azurfa su ne asalin kuɗi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal qanatiril muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khailil musawwama, da ababen hawa na musamman na alfahari. Kowace rayuwa tana sha'awa. Mafi yawancin mutane suna son ababen hawa na alfahari. Wal an'ami, da naman miya, farfesu, a shirya ma nama kowane iri. Mafi yawancin ana sha'awar wannan. Wal harth, da kayan noma. Kullum ka kalli ɗakin ajiye abincinka ka gan shi cike da abinci, ko ka je wajen sayan abincin ga kuɗin saye, ka saye ka kawo gida, ba a kukan yunwa. Kowace rayuwa tana sha'awar haka. Sai Allah ce waɗannan abubuwa guda biyar da aka lisaho, guda shidda kai, mata'ul hayati duniya, su ne jin daɗin rayuwar duniya. To sai a wannan aya da muke fassara, Ubangiji yake cewa wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Duk waɗannan abubuwa rudi ne. Menene rudin? Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Menene rudin? Saboda za a baka, idan an baka kana cikin amfani da abin, sai Allah ya karɓe abi ne ko kuma a karɓe ka kai, shikenan. Wannan ai bai da bambanci da rudi. An baka dukiyar, duk abin da kake buƙata kana samu, kwatsam sai a ce shikenan kuma rayuwa ta riga ta kare, sai ka bar dukiyar ka wuce, alhali baka kare amfani da ita ba, an ruɗe ka. Ko kuma a'a, kana da rayuwar sai Allah ya karɓe dukiyar, ka koma da kai da babu, ka koma cikin waɗanda ba su da. Wannan meye sunan shi? Rudi. To wannan shine jin daɗin rayuwar duniya. Haka Allah Maɗaukakin sarki sai ce wai ya ba mu ma labari cikin ayi da muke fassara, wadda muka zo domin ta fassara muna wannan, sai ce ya ba mu labarin abin da yahi wannan. Qul a'udhu bi khairin min zalikum, in ba ku labarin abin da yahi waɗannan abubuwa da mun kali saho. Yace lillazina taqaw indahu, a gane ku, waɗanda suke jin tsoron Allah a wurin Allah Maɗaukakin sarki suna da jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin wato gidajen na aljanna. Lillazina qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lillazina taqaw 'inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, kuna kuma suna masu dawwama a ciki. Wa azwajun mutahhara, ga kuma mata take masu tsarki waɗanda babu datti ko dauɗa ko haila ko jinin biki ko jinin ciwo tattare da su. Wa ridwanun min Allah, banda wannan ga kuma wata yarda daga Allah ta musamman. Wallahu basirun bil ibadi. Ya jama'a, wannan ita ce rayuwar duniya. A wata aya Ubangiji yake cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ku dai kuna ƙoƙarin zaɓin rayuwar duniya ne akan lahira. Sai Allah ya ce yayi abin da kuka yi wauta ne. Don mi? Wal akhiratu khairun wa abqa, lahiran nan ita ce tafi zama alkhairi gare ku, kuma ita ce tafi wanzuwa. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duniyar nan da muke gani, wadda muna ganin ta ishe mu, Kuma muna son mu samu abin da muke son mu samu a cikinta. Wato duk yadda mutum ya kai koli wajen jin daɗi a cikin wannan rayuwa ta duniya, bai da bambanci da wanda a gidan yari in ka auna rayuwar gobe alkiyama, rayuwar da za a yi a cikin aljanna. Shine ma'anar ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Duniyan da nan da kake gani kurkuku ne, gidan yari ne na mumini, amma shi kahiri saboda abin da zai haɗuwa da shi na azaba, kamar aljanna ce gare. Ibn Hajar al-Asqalani mutum ne mai son ƙawa, kuma mutum ne ɗan kasuwa, ga ilimi ga dukiya. Ya yi ado, ya hau ingarman dokin shi, yana tafiya cikin gari, sai ya haɗu da wani Bayahudi. Sai Bayahudan nan ya tsayar da shi, ya ce, "Malam, gaskiya ban yarda da abin da annabin ku ya faɗa ba." Malam ya ce mai, "Mi annabinmu ya faɗa wanda baka yarda da shi ba?" Sai ce, "Annabin ku ya ce a duniya sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Duniya wai kurkuku ne na mumini, wai kuma wurin jin daɗi ne ga kahiri. Ni ga ni kahiri ne kamar yadda kuke cewa, amma ina cikin kunci da musiba. Kai ko mumini ne kamar yadda kuke cewa, ga ka cikin annashawa da nishadi, cikin kaya nagari, ga kuma ainihin wato abin hawa kyakkyawa, ga kuɗi tare da kai. Ya aka yi hakan? Wane ne yake cikin aljanna? Wane ne yake cikin kurkuku da ni da kai? Kaga annabin ku yayi ƙarya." Ibn Hajar ya ce, "Subhanallah, annabin mu bai yi ƙarya ba. Abinda annabin mu ya faɗi gaskiya ne." Abinda an ma'ana hadisin, idan duk yadda kake gani na nan cikin nishaɗi da wadata, cikin kaya na ado da abin hawa na alfahari, idan muka je lahira Ubangiji ya bani aljanna, wannan wadatattawa kamar ina cikin kurkuku zan jita. Kai ko duk yadda kake ganin kanka cikin kunci da bala'i da musiba, idan an ka je lahira Allah ya kai ka cikin wuta, za ka so a dawo duniya, saboda duniyar kamar cikin aljanna kake. Annabi ya yi gaskiya ko bai ba? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Salim ibn Sa'd as-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, law kanati dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha shurbata ma'in. Duniyar nan ba ta da wata kima da daraja, duk da gashi muna ƙoƙarin wato aibata ma junanmu saboda ita. Inda tana da wata kima a wurin Allah, kima da ta kai darajar fiffiken sauro, ko sauran ma wata kima yake da ita? Balantana fiffike ne, bai da kima a wurinmu, saboda kullum kashe shi muka yi. To inda duniyar nan ta kai darajar fiffiken sauro a wurin Allah, da Allah bai shayar da kahiri ko da kwadawa guda ta ruwa ba. Abin da yasa kake ganin kahirai suna yadda sun kaga dama a cikin wannan rayuwa ta duniya, Allah ne bai damu da ita ba. Kaman kai ne da kwatan gidanka, da wani ya zo ya ce, "Bawan Allah, ina so in ɗibi kwatan nan da Allah, kana nawa wajen bashi izini?" In za ka ce, "A bismillah ma." In ma ka ga wani yana mai faɗa saboda yana kwasan kwatan gidanka, za ka ce, "A wani, me ya same ka? Kwata fa." To duniyan nan ba ta da wata daraja a wurin Allah kamar yadda kwata ta gidanka ba ta daraja a wurinka. Inda ko duniya tana da daraja fiffiken sauro a wurin Allah, da kahiri bai yi yadda yake so a cikinta ba. Da kwatan nan tana da daraja a wurinka, da baka bari ana ɗibar ta a kyauta ba. Abi Musa al-Ash'ari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man ahabba duniyahu, wanda duk ya nuna soyayya ta kudda kudda duniya ta yi, adarra bi akhirati, sai ya cutu ranar lahira. In dai kan mai da duniya ita ce abin son ka 100%, to ranar lahira za ka cutu. Ya mutum yake mai da duniya abin son sa 100%? Duk an ka ce ga aikin duniya, zai kashe kai ne wurin yi ne. Idan aka ce ga aikin da za yi domin ya samu aljanna, kuma babu ruwan shi da shi, zai yi shi a lokacin da babu nishadi tare da kasala. Annabi ya ce, wa man ahabba akhiratahu, wanda ya so lahira ta yi, da an ce ga aikin da zai kai shi aljanna, zai rungume shi, a darra bi duniyahu, zaka ga duniyarsa ta cutu da shi, ba zai mai da hankali 100% ba zuwa ga aikin duniya. Shi kaga wannan skeli ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu ta yadda za mu gane wane dan duniya ne, wane kuma dan lahira ne. Duk da ita lahira, duk da ƴaƴan ba ta da nan da waya kace an ce dan lahira, sai dai dan mi, sai dai dan duniya, kuma alhali akwai wato ɗiyan lahira ɗin. Abdurrahman ibn Abi Afan yake cewa ya samo hadisi daga babansa an Zaid ibn Thabit Zaidu dan Thabit, sahabin manzon Allah, yake cewa na ji manzon Allah yana cewa man kanati dunya niyyatahu, wanda duk ya zamo duniya ce kawai gabansa, farraqa Allahu alaihi amrahu, to kullun zai zamo cikin matsala. Duk abin da ya tasan ma sai ya ga ya zamo warwace, nan ta buɗe mai, nan ta buɗe mai, nan ma ta buɗe mai, ya kasa gane haɗa kanta, har rayuwar ta zo ta ƙare yana cikin tattara duniya da gyara wannan, wannan bai gama gyaran shi ba, wannan ya ɓace, haka har ya koma ma Allah madaukakin sarki. Waje ala faqrahu baina ainihi, kuma kullun shi ganin ya kai talaka ne, duk abin da an ka bashi ba zai gan shi ba, kullun ganin ya kai in ya ɗiba ya ciyar zai abin zai ƙare, idan bai cimma wane ba to har yanzu buƙata ce bata biya ba, har mutuwarsa ta zo ta iske shi. Sai yake cewa walam yatihi min ad-dunya, kuma wahalar banza ya kai, duniyan nan ba abin da zai samu cikin ta illa ma kutiba lahu, sai abin da an ka kaddara masa. Wa man kanat al-akhiratu niyyatuhu, wanda kuma lahira ne ce gabansa, shi kullun aljanna, mi zai shiga aljanna, kullun shine damuwarsa. Akwai wata tsohuwa a wani ƙauye, ita kullun abin da take tambaya wai mi ya za ta yi ta shiga aljanna. Da an gaya mata aikin da za ta yi ta shiga aljanna, yanzu sai ta yi wannan aiki. Har tausaya mata akai. In ta kama azumi sai an ce in nake aji, saboda an ce mata azumi yana kai mutum aljanna. Da tsohonta za ta tashi tana ta kiyamun laili, duk abin da 'ya'yanta sun ka ɗauka sun ka bata ciyarwa ta kai, saboda an ce duk wanda yake ciyarwa ya shiga aljanna. Haka ɗan da ya ce ma muke aje kuɗin nan, ta ce ya aka yi, ta ce ya ce mata bana za ki ta aikin haji, ta ce alhamdulillah. Duk ya je ya samu sai ya bata ta aji, duk ya je ya samu sai ya bata ta aji. Ya ce bayan kahin azumi za mu fara zuba miki kujera. Ko da aka zo aka nemi kuɗin da za a zuba kujera babu. Aka ce ina kuɗi? Ta ce wallahi na yi sadaka. Malam nijiya a gidan rediyo yana cewa Allah ya ce ba ku samun aljanna sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ni ko ba abin da nika zo irin kuɗi sai na ɗauka na ciyar. Ko da an ka bincika duk ta zubar da kuɗin kujera ɗin. Kaga wannan dan Allah menene gabanta? Duniya ko lahira? To wanda duk duniya ta, wanda duk lahira ta kasance a gabansa, ita ce niyyarsa, ja'alallahu ginahu fi qalbihi, Allah zai tattara wadata sai sa a cikin zuciyarsa. Ma'ana zai bashi wadatar zuci. Me ya wadatar zuci? Duk abin da ya zo ma ka wadatu da shi, baka kyalle ido zuwa ga na wani mutum, na wajen abin da yake hannun mutane. Wa jama'a lahu amrahu, kuma sai Allah ya tattara masa lamarinsa, lamarinsa ba zai lalace ba. Wa atatu dunya wa hiya raghima, sai kaga duniya tana zo masa duk da ba ta so. Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta faɗin Allah, man kana yuridu harthal akhirah nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Wanda shi babu abin da aka gaba ne sai neman duniya, Allah ce za mu ƙara masa cikin neman sa, kaga yana neman duniya a haukace. Wanda kuma ya zamanto abin da an manufarsa wato lahira, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato za mu ba shi wannan lahira ɗin, zai samu abin da yake buƙata. Shine ma'anar wa man kana yuridu hartha dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasibin. Wanda kuma ya zamanto duniya ce kawai gabansa, to za mu ba shi ita, a lahira bai da wani rabo sai wuta. Allah ya kare mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ibnu Adam, kai dan Adam, wannan kiran da ni da kai duk mun shigo ƙarƙashin shi, tafarrag li ibadati. Allah yana cewa kai dan Adam, kayi ƙoƙarin wato ware lokaci na musamman domin ka bauta min. Amla'u sadaraka ginan, idan ka yi min haka zan cika kirjinka da wadatar zuci. Duk abin da ni baka zan wadatar da kai da gare shi, duk abin da ni baka zan sa ya ishe ka. Ina ɗauki dukiya na baka, ba za ka kyalle ido zuwa ga dukiyar da take hannun mutane ba. Abin da ni baka na matan aure ɗaya, biyu ko uku ko huɗu za su ishe ka, ba za ka yi sha'awar matan mutane ba. Haka duk abin da ni baka zai ishe ka a lokacin da wato ainihin ka zamo ka ware lokaci na musamman domin bauta min. Wa asaddu faqaraka, duk inda ƙofar talauci take zan taushe maka ita. Wa illa taf'al, in baka yi hakan ba, Annabi ya ce Allah ya ce mala'u sadaraka shugala, zan cika kirjinka da shagali. Baka kare wannan ba sai wannan ta buɗe, kana ƙoƙarin gyara wannan sai wannan ta buɗe ma. Walam asuddu faqaraka, kun ba zan taushe ma ƙofar talauci ba. Kullum ganin ka kai baka da.
Duk abin da Allah ya ma ni'ima baka kallon shi. Wani daga cikin magabata ya bayyana mana hakikanin duniya cikin littafin shi, littafin da ake kira Zuhudu. Malamai suka ce ko ɗalibai suka ce kaki duniya ɗan mallam. Ya ce wa kaifa tagurruka duniya bi izin wa ayyamul hayati ila insilahi. Dan me zaka yadda duniya ta ruɗe ka saboda girmanta, saboda wato abin da take ciki na girma da kasaita, saboda abin da ta kunsa na girma da kasaita, sai ka yadda ta ruɗe ka? Yace wa ayyamul hayati ila insilahi, kwanakin nan na rayuwa suna nan ana zare su ɗaya bayan ɗaya. Ba muna gani ba? Tamurru binal ayyamu tatara, inji wani mawaki, wa inna ma nusaqu ila al ajali wal ainu tanzuru. Yau da kullum suna ta wuce muna, kuma wallahi zuwa ga kabari ake nufi. Yace wa jullu, mafi yawancin sururuha, farin cikin duniya wanda muke gani muna samu, mafi yawancin shi, wa jullu sururuha, mafi yawancin farin cikin duniya, in ji malam, fima a hidna, ga abin da mun ka saba da shi, gururan, rudi ne, saboda da ka same shi yau, gobe zai kubci. Yace kalbina'i alas sibah, kamar dai ana gini ne akan ƙasar gishiri, ba zai tsaya ba. Yace wa aktharu dhihkaha idh law fahimna mashubin bil baka'i wa bis sarah. Duk wata dariya da aka yi cikin wannan duniya, watan wata rana kuma sai kaga tana haɗe da kuka da rura. Mai dariyan nan ne ya koma kuka. Haka farin cikin duniya yake. Yace wa qad amiyabnu adam la yaraha aman yublihi an wardi niqahi. Amma dan adam ya makance, bai ganin wannan dukkan shi, makantar da ta batar da shi daga tisgowa ruwan daɗi, ya samu ruwan daɗi, ma'ana ruwan taukin afasa. Yace fa kalla thumma kalla qad amita aman afda ila simami sibah. Ka riga ka makance makantar da ta kai zuwa ga kurumcewa, baka jin gaskiya kuma baka ganinta. Shi yasa an daɗe ana nuna muna wannan duniya da haɗarinta da abin da ta kusa. Tun muna yara, idan muka je masallacin Juma'a, huduban nan da Shehu Usmanu ya rubuta wa malamanmu, wato abin da take tsoratar da mu, tana tsoratar da mu dangane da duniya. Duk muka je Juma'a, tun ba ajin Larabcin, har ma za ka ga yara sun hardace: Usikum ya ibadallah wa nafsi bi taqwallahi al-azim aziz azim al-mannan ko dayyan ko uhadhdhirukum min ad-dunya idh laysa laha aman, bal hiya darul bala'i wa imtihan, farahuha wa sururuha la yaduman, idhuha wa mulkuha an sahibiha masluman. Haka zaka ji ko yaushe ana kaya mana: ayyamuha wa layaliha humumu wa ahzan. Ce usikum ya ibadallah, bayan Allah ina muku wasiya. In an ce wasiya, magana mai ƙarfi wanda ya kamata a kiyaye. Wa nafsi, da kaina, ni ma ina ma kaina wannan wasiya, bi taqwallah, mu riƙa jin tsoron Allah madaukakin sarki a cikin mu'amalar mu da Allah, a cikin mu'amalar mu wa junan mu. Al-azimi dayyan, Allah nan mai girma wanda yake sakamakon duk abin da zaka yi, sai yayi ma sakamakon shi. Yace wa uhadhirukum min ad-dunya, ina tsoratar da ku dangane da wannan duniya, id laysa laha aman, wallahi ba ta da amana. Wai sun ka ce tana da ijiya guda take da ita, kuma ijiyarta tana nan tsakiyar kai. In ta ɗauko ɗanta za ta yi ta tafiya da shi, ana ta kallo ne, ta ɗaga shi sama, gashi can, sai ta kai shi tsololuwa, sai ta gashi ba ɗanta ba ne, sai ta sako shi. Yasa duk yadda mutum ya kai tsololuwa, wata rana sai ka ga baka jin labarin shi. Sai ce bal hiya darul bala'i wa imtihani, ita duniya gida ce na jarabawa, gida ne na jarabawa da bala'i. In ka kubce ma wannan sai wannan. Yace farhuha, farin cikin duniya, wa sururuha, da jin daɗin ta, la yadumani, ba su dawwama. Ana cikin farin ciki yau da gobe, jibi da gata sai ka ga bakin ciki ya mai. Yace izzuha, girmanta, wa mulkuha, da mulkinta, an sahibiha masluban, za a cire su daga waɗanda suke da su. Ai mun gani ba da dadewa ba. Yace ayyamuha, yau da kullunta, wala yaliha humumun, cike suke da bakin ciki, wa hazan, da bacin rai. Ubangiji Allah ya muna kariya. Da haka ya jama'a, mu bi duniyar nan a hankali. Ba an ce ka kau da kai daga duniya ba, a'a, ka yi amfani da abin da yake cikin duniya daidai shari'a, Allah ya yarda.
Ai shi abin da rabbana atina fid dunya take karantar da mu, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kuma gashi Allah yana ce ma Qarun, wala tansa nasibaka minad dunya, kakka manta rabanka na duniya, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka daura mai kyau, ka kwanta mai kyau, ka hau abin hawa kyakkyawa, duk wannan an yadda, amma daidai bisa tsarin shari'a. Amma akwai wasu bayan Allah su sun zaɓi su ba duniyar baya. Da waƙa ya ce inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Allah yana da wasu bayu masu hankali, طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة, sun saki duniya saki uku saboda sun ji tsoron fitinar da a cikinta. Me yasa? Nazaru fiha, sun tsaya sun yi mata karatun ta natsu. Falamma alimu, da sun ka gano, annaha laysa li hayyin watana, ba wurin zama ba ne ga wanda yake rayayye, ja'aluha lujjatan, sai suka mayar da ita wani dan teku, wattakhadhu, suka riki, salihal a'mali, ayyuka na kyakkyawa, fiha, a cikin duniya, sufana, su ne jirage. Su kawai sun zo duniyan ne wato su dan wuce, don haka ba su mai da ita wurin zama ba. Allah ya shiryar da mu. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Na'am.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Na'am.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah madaukakin sarki yake cewa latublawunna fi amwalikum, wallahi sai an jarrabe ku a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku, wala tasma'unna, wallahi sai kun ji, min alladhina utul kitaba, daga waɗanda aka baiwa littahi, min qablikum, gabaninku, wa min alladhina asharaku, haka sai kun ji daga waɗanda suke shirka da Allah, adhan, za ku ji cutarwa, kathiran, mai yawa. Amma ga magani, wa in tasbiru, har in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umur, wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura. A Nasiru Sa'adi a cikin tafsirinsa yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana cewa dangane da wannan aya da muka ƙare tafsirinta, yake cewa yana ba bayinsa mummunai annahum sayuftalun, yana ba bayinsa mummunai labari cewa wallahi sai ya jarabe su, fi amwalihim, dangane da dukiyoyinsu, minan nafaqatil wajiba, a ɗora musu wasu haƙoƙi dole sai sun bayar da su, su ciyar da iyalinsu dole, mata da 'ya'ya da 'yan uwa da dangi, ga talakawa, ga miskinai, ga marayu, lalle sai kun ciyar da su a matsayinku na waɗanda suna da. Wannan jarabawa ce. Idan kun sauke wannan nauyin, kun ci jarabawa wanda yake wajibi da wanda yake mustahabbi. Yace wa min at-ta'ridi li itlafiha fi sabilillah, kuma har yanzu wato akwai wato wanka da kaman jirwai wajen ciyar da dukiya don daga kalmar Allah. Wa fi anfusikum, kuma za a jarabe ku dangane da kawunan ku, min at-takalifi bi aba'i takalif, a dora muku ayyuka na wahala na ibada, athaqila, masu nauyi, ala kathirin minan nasi, kal jihadi, kaman jihadi fi sabilillah, wa ta'arrud fihi lit-ta'ab wal qatl wal asri wal jirah, a ji muku a wurin jihadi, a kama ku, a yi muku rauni, wa kal amradi, kuma za a jarabe ku da rashin lahiyoyi daban-daban wadda za ta samu ɗan adam a cikin rayuwarsa da kuma ainihin wato iyalinsa da zuriyarsa. Don gurungum Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin cewa wallahi sai ya jarabe mu. Wannan aya tana ɗaya da faɗin Allah da yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarrabe ku, bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, ku samu kanku a cikin ɗarɗar da tashin hankali da rashin natsuwa, amma kuma kaɗan da inda za a jarabe ku da tsoro mai yawa, wallahi mutuwa za ku yi.
Shay'in min al-khawfi wal ju'i, ga kuma yunwa, sai mun jarabe ku da yunwa da ƙarancin abinci. Shay'in min al-khawfi wal ju'i, sai Allah ya ce wa naqsin min al-amwali was thamarat, sai mun jarabe ku da kariyar tattalin arziki, sai mun jarabe ku da ƙarancin ƴaƴan marmari, was thamarat. Sai Allah manon sarki ya ce wa bashiris sabirin, amma a ƙarshe ka yi albishir ga waɗanda suke masu haƙuri. Su waye? Sai Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda in musiba ta same su, ɗaya daga cikin abin da an ce za a jarabe mu da su, aka jarabe mu da su, sai su ce mu na Allah ne kuma zuwa gare shi za mu koma, ballantana abin da muke da shi ya kubce muna. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, masu wannan sifa suna da salati na musamman daga ubangijinsu, ga kuma jin kan Allah shine rahama. Wa ulaika humul muhtadun, waɗannan kuma su ne shiryayyu. Kaga kenan bayan jarabawa da Ubangiji ya rance sai ya jarabe mu da ita, akwai tukuici. Canza Umar yake cewa ni'mal ilawa wal idlaini, ma dalla da kayan mangala. Mangala ba tana da haɓa biyu ba? Ka zo ka zauna bisa jaki, sai aka ɗora ma kayayyaki a ɓangaren dama da ɓangaren hagu, sai aka zo wani ƙunshi kuma da wani ƙunshi aka ɗora ma a gaban ka. Shi abin da Umar yake nuhi da ya ƙara tafsirin wannan aya. Aka ce me kake nuhi da wannan? Sai ce Allah ya ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim, waɗanda an ka jaraba suka yi haƙuri, Allah zai musu salati, mana zai ta ambatan su cikin jama'a madaukakiya yana yi ba musu. Kaga kayan mangala guda kenan. Ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama, ga kuma rahama wanda duk abin da yake faranta rai yana shiga cikin fasarar rahama. Duk abin da yake faranta ma rai ana kiran shi rahama. Kaga kayan mangala guda kenan. Sai ce wal ilawa, da kuma dan abin da ake azawa na ƙunshi a gaba. Wane ne? Yace wa ulaika humul muhtadun, kuma masu wannan su ne shiryayyu. Haka Ubangiji dai yayi rantsuwa sai ya jarabe mu a cikin kawunan mu, sai ya jarabe mu a cikin mi dukiyoyin mu. Me ya kamata gare mu? Mu yi haƙuri, sai mu samu tukuicin da zai biyo bayan jarabawa. Muslim dan Aqili yake cewa dakhaltu ala Abdullahi ibn Iyas, na shiga wurin Abdullahi ibn Iyas Abi Fatima ad-Dausi, fa haddathani an abihi, sai ke bani labarin hadisi daga babansa, an jaddihi, shi ko kakan shi ya bashi labari, kale ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ina tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, jalisan, ina zaune, fa qala man yuhibbu an yasiha wala yusqam fala yusqam. Wai waƙa san ya zauna kullu yana cikin koshin lahiya, ba zai rishin lahiya ko kaɗan ba. Wabtadarnaha qulna nahnu ya rasulullah, gaba ɗaya muka yi sauri muka ce ya rasulullah, mu ne ke son zaman lahiya, kullum mu zamo cikin koshin lahiya ba tare da mu yi ciwo ba. Fa arabna ma fi wajhihi, sai muka gano ba hakan manzon Allah yake nuhi a fuskarsa ba, abin da muka ba da ansa ba shine manuwar annabi ba. Sai manzon Allah ya ce ala tuhibbuna an takunu ashaba bala'in wa ashaba kaffarat, wai ba ku san ku zamo cikin waɗanda ake jarabta ku, bayan an jarabe ku sai kuma Allah ya gafarta muku sanadiyar wannan jarabawa ɗin, ya gafarta muku zunubanku. Kaga kowa yana buƙata kenan ko? Ma'ana idan Ubangiji ya jarabe ku da rashin lafiya a cikin jikinku, wannan yana nufin Allah zai gafarta muku zunubanku. Annabi ya ce fa wallazi nafsu Abil Qasim biyadihi, na rantse da wanda rayuwar baban Qasim take a hannunsa, ma'ana rayuwar annabi kenan. Annabi yana rantsuwa da Allah ya ce inna Allah la yabtaliyal mu'mina, Allah yana jarabtar mumini bil bala, da musiba a cikin gangan jiki ne, fama yabtalihi, bai jarabe shi ba, illa li karamatihi alaihi, don kawai sai don yana da daraja wurin Allah madaukakin sarki. Ashe kaga wani ciwo da ya zama ma alaƙa kai, ka iya ƙoƙarin ka kasa warkewa, dalilin shi girman da kake da shi a wurin Allah. Ina baka da girma, baka da matsayi a wurin Allah, Allah ba zai jarabe ka da shi ba. Allah ka gafarta muna. Yace li anna Allah, domin Allah, qad anzala abdahu bi manzilatin, Allah zai ma bawa ne wani matsayi a wurin shi, lam yablughuha bi shay'in min amalihi, kuma duk aikin da ya na sallah, azumi, haji, zakka, karatun alqur'ani, ya kasa kaiwa wannan matsayi. Duk ibada da ya kasa kaiwa wannan matsayi, kuma Allah ya ce wannan matsayin nashi ne, duna an yanzila bihi min albalaya. To in ba a jarabe shi da rashin lahiyoyi daban-daban ba, ba zai samu wannan matsayi ba.
Ma yuballighu tilkal manzila, ba zai kai wannan matsayi ba, sai kaga Allah ya jarabe shi ya kai shi wannan matsayi. Ranar lahira yana shiga aljanna sai ya ce ga gidajen ka nan, ce ya Allah ina ni same su? A ce ai jaraba da aka yi ma a gangan jikinka, a dukiyarka, a iyalinka, kai ta wahala. To kaga sakamakon ta kenan. Allah ka ba mu lahiya, Allah ka ba mu aljanna. A wannan kenan. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, hadisi daga Abdullah yake cewa innar rajula la yakuna lahu daraja inda Allah, mutum zai zamo yana da wani matsayi a wurin Allah madaukakin sarki, Allah ya riga ya rubuta mai wannan matsayi, fama yablughuha bi amalihi, amma kuma ya kasa kaiwa wannan matsayi saboda ayyukan da ya kai, hatta yubtala bihi, har sai an jarabe shi, ya hatta yubtala, sai an jarabe shi fi jasdihi, a cikin gangan jikinsa ko kuma a cikin dukiyarsa. Zaka jaraba da Ubangiji ya kai ma a gangan jikinka ko a dukiyarka, kakka ɗauka ta tahi a banza. Abinda ake so ka yi abin da shari'a ta ci, shi ne ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya mayan ma da abin nan da ya kubce, sannan kuma a gobe lahira zai kai ka wancan matsayin da ya zana ma. Babu hasara cikin jarabawa, sai dai kullum muna fatan Allah ya ba mu lafiya, Allah ya kai mu aljanna, ko ba haka ba? Abu Sa'id yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma yusibul muslimu min nasabin, ba wata wahala da take samun mutum, nasab wahala, ka wahala wajen neman abinci ko, to wannan wahalar da kai wajen neman abinci kakka ɗauka ta tafi a banza, ga ta manzo Allah yana ba da labari. Wala wasabin, ko kuma wani ciwo da zai zama mu mutum alaƙaƙai, shi ake kira wasab, ka yi iya ƙoƙarin ka bar shi, ai yanzu yana tafiya a jikinka. Wala hammin, ko kuma wani abu da kake tunanin zai iya faruwa na damuwa, shi ake kira hammu, abin da zai shige ma zuciya wanda kana ganin zai iya faruwa, kuma in ya faru zai zama matsala gare ka. Kamar kwanakin baya, asan 'yan siyasa sun kasu kashi biyu, suna cikin hammu, kowanne yana ganin kila ya faɗi kila ya ci. In ya tuna ki an ɗauki wani mataki wanda zai iya ruguza su, sai ya shiga cikin mi hammu. An fahimta ko? To irin wannan hammun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai tahi a banza ba, ya ce wala hazan, ko kuma bakin cikin wani abu da ya faru, wani abu ne ya riga ya faru wanda kana cikin bakin ciki, haka na tunanin ina ne mahita, to wannan bakin cikin bai tahi a banza ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da shi, kuma gashi yana magana dangane da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala hammin, ko wato ko kuma wata damuwa, shine muka yi abin nan wadda abin ya riga ya faru, ya riga din ya faru kuma yana damun ka, kullum kana tunanin ya za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa face sai ya zamo kafara ga shi wannan kai. Wala adha, mun wuce wala adha, ko kuma wani ya cutar da kai da magana ce ko da aiki ne, sai ka yi hankuri ka daure. Wala gammin, ko kuma wani bakin ciki da zai ruhe ka, hatta shauka. Manzo Allah ce bari in takaita ma magana, duk da kaya da zaka taka yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu, face sai Allah ya kankare ma zunubai sanadiyar waɗannan abubuwa, duk wahalar da ka shiga. Kuma wannan hadisi Buhari da Muslim su rawaito shi. Haka Allah ya gaya mana sai ya jarabe mu a gangan jikinmu, a dukiyanmu, ba abin da za mu yi sai haƙuri. Ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba, kuma sai kun saurara kun jiya abin da zai cutar da ku daga waɗanda an ka baiwa littafi, Kiristoci da Yahudu, sai sun wahal da ku ta hanyar gaya muku baƙaƙen maganganu da ya muku miyagun ayyuka. Ba su kaɗai ba, wa min alladhina ashraku, har su ma mushrikan Larabawa da sauran mushrikan da ba Ahlul kitabi ba, su ma sai kun ji daga gare su adhan kathira, cuta mai yawa. Haka abin da Yahudawa suka yi mana da sauran kahirai na cutar da mu a addinin mu da lahiyan mu da gangan jikin mu, abu ne wanda yake rubutacce a cikin Alkur'ani. Menene mahita? Sai Allah ya ce amma ku saurara ga mahita, wa in tasbiru, har in kun kai haƙuri, wa tattaku, kuka kiyaye dokokin Allah, ga haƙuri ga takawa, fa inna zalika min azmil umur. To cikin al'amura ba wanda ya kai wannan. Babban magani ne Ubangiji yake ba mu dangane da dukkan cuta mai cutarwa. Duk wani mai cutar da kai, in dai ka yi haƙuri ka ji tsoron Allah, to Ubangiji maɗaukakin sarki wato zai mayar da kai babba, ya kamma baka, ya ɗaga matsayinka. Nasiru Sa'adi da ya zo fassarar wannan aya ya fita muna fiƙihu mai tarin yawa a ƙarƙashinta, amma kuma lokaci ba zai ba mu damar Ta ainihin mu fitar da shi ba, kila sai a karatu na gaba mu ne ya kamata mu tsaya. Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, kuskure Allah ya gafarta mana. Ina ganin tambaya guda muke da ita, sauran tambayoyin na ruwa su a gida. Ita wannan tana, wannan yana tambaya ne ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina hukuncin matar da," to namiji yake tambaya kenan, "ta ƙaurace wa mijinta wata 15, 12, shekara guda kenan ko na yi ɗan bala'i ce, wata 15. Ana samun irin waɗannan kisa-kisai ba. A mun yi iya ƙoƙari ta gyara, ta ƙi ta gyara. Sun yi iya ƙoƙarinsu ta gyara, ta ƙi ta gyara. Wato kowane ɓangare kenan, da ɓangaren shi mijin da ɓangaren ƴan uwanta. Sun yi iya ƙoƙarin ta gyara, ta ƙi ta gyara. Kuma ya ce in ta gaji da aure ne da tafiyarta gidansu, ta ƙi kuma ta tafi. To ya hukuncin ibadarta a cikin wannan watan mai albarka, a cikin wannan watannin guda 12? Na ganin wannan ne shine abin da ta tambaya ta kunsa, don rubutun sai a hankali. Wato mace ce ta ƙaurace mai mijinta wata 12, baya kwanciya da ita ko ba ta kwanciya da shi, kuma an yi iya ƙoƙari ta gyara, ta ƙi ta gyara. To jama'a, irin wannan fatawa gaskiya ba fatawa ba ce wadda ake amsa kan mimbari kai tsaye, domin akwai abubuwan da suke sabbabawa, akwai abubuwan da suke sabbaba irin waɗannan abubuwa. Akwai buƙata a zauna da ita, a zauna da mijin, sai a yi bincike a gano menene dalili. Akwai wadda irin wannan mishkilar da muka haɗu da ita kwanakin baya, ita mata ta ƙaurace ma mijinta kuma lokaci mai tsawo, yana fushi da ita, ita ma tana ta fushi da shi. Shi ne sai aka zo aka zauna aka bincika, an gano dalilin rurrutsa take yi. Duk lokacin da ya kusanci ta za ta samu juna biyu, tun bata yaye ba sai ga ciki. To kuma ta yi ta yi ya ɗauki mataki, shi ya ƙi ya ɗauki mataki. Inda shari'a ta yarda da irin mai rurrutsa a ɗauki mataki. To shi ne muka karanta mai, to nan gaskiya kai ya kamata ka ɗauki mataki dangane da wannan laifin naka ne, ba nata ba ne. Saboda an yarda a shari'a a ɗauki mataki. Shi ko abin da ya kafa hujja da shi, to ai wannan allurorin da ake yi dukkan su haramun ne. Muka ce a ba dukkan su haramun ba, ka yi hukunci da rashin sani. In dai family planning ne, tsarin wato iyali, tsarin iyali, domin abubuwa ne guda biyu. Akwai ƙaurace, akwai ƙayyade iyali, akwai kuma tsarin iyali. Ƙayyade iyali kan haramun ne amma ga addinin musulunci. Amma tsarin iyali kai tsaye ba a cewa haramun ne, kuma kai tsaye ba a cewa halal ne. Akwai limitation, wato wani, ya za a ce, gaba wadda mutum ke iya kai a ce ya halatta. Misali, wannan da take rurrutsa, babu laifi ta yi ƙoƙarin ɗaukan magani sai ɗanta ya shekara 2 da yaye, sannan ta sake ɗaukar juna biyu. Shari'a ta yi da nasi na Alƙur'ani, "Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a." Mahaifa mata su shayar da 'ya'yansu shekara 2 kammalallu. To ana shayarwa shekara 2 kammalallu alhali akwai juna biyu kuma? Kaga babu. Akwai wata likita kahira, kahira ta ba musulma bace, kuma ta ma san Alƙur'ani ko addinin bata sani ba da mutum. Aka tambaita, wai me ya kamata a ce mace ta sa na rata haihuwa tsakanin mabiyi da mabiyi? Ta ce shekara 2. Ta yi daidai da me? Alƙur'ani ne gida. Aka ce mace in an wuce shekara 2 ba, sai ta ce to duk matsalar da matar ta samu ita da kanta. Idan in an wuce shekara 2 ana iya samun matsala. Aka ce wace matsala za a samu? Ta ce kansan mahaifa. Amma shekara 2 ba matsala. Haka irin dai wannan fatawa, bawan Allah, akwai buƙatar ka ga su malam, ga shugaba, ga su Malam Aliyu, ka karanta musu, sai a zauna a yi bincike, ba kai tsaye ba. Wato ba a cewa menene hukuncin ibada ta kai tsaye. Ibada ta daban kuma wannan matsala ta daban. Ina ganin shi kenan ko? Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.